Mr. Arrogant, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa, sahabbansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Mr. Arrogant, littafi na 9. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda da gudu gudu Anti Fadila ta fito ta yo kansu lokacin MD ma ya juya baya. Hannunta Anti Fadila ta riƙe cikin muryar kuka ta ce, "Dan Allah bawan Allah, me wannan baiwar Allah ta yi maka a ranar ɗaurin auren nata ka nemi ka tozarta ta? Shin laifin me ta yi maka haka? Na roƙe ka dan darajar mahaifanka ka ƙyale ta." Ta faɗa tana mai sake fashewa da sabon kuka. Muryan da ba zai taɓa mantawa da shi ba, muryan da ko mutuwa yayi ya dawo zai gane, muryan da ko da a cikin magagin mutuwa yake sai ya gane ta, muryan da ya ɗauki tsawon shekara 26 bai ji ba, yau ita ce ke masa yawo a cikin dodon kunnensa. Cikin zafin nama ya juya yayin da ita kuma ke ƙoƙarin durƙusawa don ma ba shi haƙuri. Sake hannun Jahida ta yi tana nuna shi da yatsa, bakinta na karkarwa. A littafin da ya gabata ma saurare, idan har ba na manta ba, a wurin ne na dakata yayin da na ce ku ɗan dakata ku jira ni. To gashi nan ban je ko ina ba, na da mun ci gaba. To littafin ya samu rubutu daga Real Isha wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanta muku shi. Kallonsa take cike da tsantsar mamaki da al'ajabi, hakika in ba gizo idanuwanta ke mata ba, wannan Mujahid ɗinta ne tilon ɗanta wanda ta ɗauki tsawon shekaru ba tare da ta sanya sa idanuwanta ba ko kuma ta ji muryansa tun lokacin da aka raba su, amma duk wannan tsawon shekarun ma kamanninsa ba zai taɓa bacewa daga idanuwanta ba. Duk da dai bata ji muryansa ba, amma zuciyarta da gangar jikinta na tabbatar mata da cewa wannan gudan jininta ne. Wani irin farin ciki ne mara misaltuwa ne ya ziyarci zuciyarta a lokacin da ta kamo hannuwansa ta kalli wani siririn tatu da ke jiki wanda ma in ba ka sanya idanuwanka ba ba za ka taɓa ganewa ba. Cikin zafin nama ta ƙarasa wajen da niyyar rungumo shi. Ai da sauri ya ja baya yana mai bin ta da wani ƙasƙantaccen kallo. Kada ki kuskura ki gangancin taɓa ni. Shin wace ce ke? Me ya haɗina da ke? A ina ma kika san ni? Gashi baki kama ma da mabarwaciya ba, bare ma in ce sadaka kike nema. Cikin muryar kuka ta ce da shi, ashe Mujahid ni ce ma baka gane ba, ni ce fa Mujahid, ni ma. Kasa karasawa ta saboda wani irin kuka da ya kubce mata, kawai sai ta durƙusa a wajen tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take ta maimaitawa a cikin zuciyarta. Ganin halin da Anti Fadila ta shiga ne ya sanya Jahida ƙoƙarin fusge hannuwanta da har yanzu yake riƙe da shi. Ƙoƙarin fusgewa take amma san ma ya ƙi sakinta, sai ma ƙoƙarin janta da suka tafi. Ai da sauri sauri Anti Fadila ta ƙaraso wajen shi, riƙe kafafuwansa tayi tana zub da hawaye tace, na roƙe ka dan girman Allah kada ka tafi da ita. Ko ban ci albarkacin komai ba, in ci albarkacin haihuwarka da na yi. Murmushin da ya fi kuka ciwo ya ce, bana fatan kasancewa ɗa ko kuma na kusa ma da mace irinki a rayuwata, don haka ban san ki ba kuma ma ba zan taɓa sanin ki ba a rayuwata, domin dai zuciyata da idanuwana ba sa buƙatan kallon fuskar ki ko da kuwa a cikin mafarki ne bare a zahiri. Ba na fatan ki kasance uwa a gare ni, na tsane ki, na tsane ki, in sake haɗa fuska da ke, na tsane haka a rayuwata. Yana gama faɗin hakan ya binciki hannuwan Jahida da ke wani irin kuka mai gunji tamkar ma ana zare mata rai. Jin irin baƙaƙen maganganun da yake yi yake yaɓawa Anti Fadila wacce ma take mazaunin uwa a gare ta kuma ma jigon rayuwarta. Shin meye ma ya haɗa ta da Anti Fadila da wannan tantirin? Me ya haɗa Anti Fadila da wannan tantirin mara mutuncin da ya har ma ya samu bakin jifanta da mugayen kalamai masu barazanar tarwatsa zuciyarta? Duk wani ɗa nagari mai kishin iyayensa ne. Damuwa da baƙin ciki ne suka turnuƙe zuciyar Uncle Kabir a daidai lokacin da ya ƙaraso wajen. Saura mintuna 10 ya rage a ɗaura auren, amma dubi yadda wannan al'amarin wannan yaron yake shirin ruguza masa burinsa na tsawon shekaru. Rinannun idanuwansa ya ɗago ya watsa su cikin na MD da ke shirin wucewa ba tare da ya kalle shi ba. Hannu ya sanya ya riƙe hannun MD. Tsayawa Mujahid ɗin yayi yana mai binsa da wani ƙasƙantaccen kallo mai cike da zallan wulaƙancin. Ba ƙaramin ƙurjini ya yi masa ba, abin da ya yi niyan faɗi faɗan ma sai ya neme shi ya rasa. Cikin inda inda ya ce, ina za ka kai min ya? Tsaki mai ƙarfi MD ɗin ya ja ya haye yatsunsa guda biyu ya kesta su a fuskan Uncle Kabir ɗin. Saura kai, nan da lokaci kaɗan zan dawo in ɗauke ka. Ba tare da ya jira jin abin da zai ce ba ya finciki hannunta da ƙarfi suka bar wajen. Daren motar sai nufa da ita. Yana zuwa ya sanya mata anko a hannuwa ya jefa ta bayan mota. Kasancewar wajen akwai hayaniya sosai, kana kowa na shagulgulan gabansa, yasa ba kowa ne ma ya fahimci halin da ake ciki ba.
Ƙalilan mutane ne wanda suke kusa da wajen. Baya zauna a wajen ya kira wayan Akram akan cewa su fito su tafi. Uncle Kabir kan Anti Fadila ya nufa, wacce take durƙushe a wajen tana ta kuka tamkar ranta zai tafi. Daga ta yi suka nufi sashinsa da ita. Cikin muryar kuka ta ce da shi, "Dan Allah Daddyn Mubin, ka yi wani abu a kai, kar su cutar min da ya." Bai ce da ita komai ba, ya nufi bedroom ɗinsa, wayarsa da ke cikin aljihu ya ciro, dialing wani namba ya yi, ringing ɗaya aka ɗauka. Cikin girmamawa wanda ya amsa wayar ya ce, "Yallaɓai, ta samu ne?" Ya faɗa cikin muryar 'yan daba. Ƙasa da murya Uncle Kabir ɗin ya kana ya zai ya ce, "Baushe," abun ya zayyane ma Baushe ɗin abun da yake faruwa fal. Wani mahaukacin dariya Baushe ya sheƙe da shi wanda ya sa Uncle Kabir ɗin saurin janye wayar daga kunninsa. Sai da ya gama dariya kafin ya ce, "Yallaɓai, me kake so a yanzu?" "So nake ka hallakar da su baki ɗaya, har ita Jahidan, kada ka bari su kuɓuta." Wata mahaukaciyar dariya ya sheƙe da shi a karo na biyu ya ce, "Mugu ɗan masara, ana goyon ka kana gemu yallaɓai, baka da wasa." Jin alaman shigowar mutum ne ya sanya shi saurin cewa, "Ku tabbatar kun kuɓutar min da ‘yata." Baushe na jin haka ya fahimci inda maganan ma mai gidan nashi ya dosa, ya ce, "An gama yallaɓai." Datse kiran yayi yana mai mai da hankalinsa kan Anti Fadila da har yanzu ma idanuwanta suka gaza daina zubar da hawaye, har ma ya buɗe ma baki da niyyar yin magana. Ƙara banko ƙofan da aka yi ne ya sanya shi kasa magana. Mubin ne ya shigo a matuƙar a fusace ce, "Uncle, wani tsinanne ne nan? Mara kwano ya shigo har cikin gidan nan ya kama min mata. Shin wani mai gajeren kwana ne?" Ya faɗa cikin ƙaraji, ya faɗi wannan kalmar cikin ƙaraji tamkar ma zai tsaga ɗakin. Tsayuwa Uncle Kabir ɗin yayi, ya ƙara gyara tsayuwarsa, sannan ya fara magana kamar hakan. "Mubin, ina so ka natsu, ka san abin da kake yi. Ba na son ka ɗaga hankalinka domin dai Jahida ko station ɗin ma ba za ta shiga ba, za a dawo mana da ita." Wani irin zabura ya ce, "Uncle, ka san me kake faɗa kuwa? In nutsu fa, 'yan sanda su tafi da matar tawa, amma ka ce in nutsu? Ina in na yadda shegiya uwata ta haifan. Yau sai wannan matsiyacin ya yi dana sanin zuwansa duniya, a radin Allah, sai dai uwarsa ta haifi wani." Yana gama faɗin hakan ya fice tamkar ma zai tashi sama. Yana fita ɗakin sa ya nufa, wata karamar bindiga ya ciro daga durowa ya sanya a aljihunsa. Yana fitowa ya shiga motarsa ya tayar. Kuka Anti Fadilan ta fashe da shi a ranta tana mai addu'ar Allah ya kuɓutar da Jahida sannan ya tsare Mujahid da shirin su da sharrin su Uncle Kabir, domin dai jikinta na bata babu alkhairi a tattare da su. Kuka take tamkar ranta zai fita. Shin wannan wani irin tozarci ne a ranar ɗaurin aurenta a ce an kama ta akan laifin da bata san ma da shi ba? Burkin da suka taka da ƙarfi ne ya sanya ta dawowa hayyacinta da sauri. Sauran police wanda suka fito suka kewaye motar da MD da Jahida ke ciki, yayin da 'yan daban suka fara fitowa daga maɓoyarsu suna tunkaran inda suke. Dun faro kansu Baushe suka yi, fuskokinsu duk a rurrufe da baƙaƙen ƙyalle da kuma manya-manyan gora da adduna. Adda da mugayen makamai ne kala-kala a hannunsu, bindigu ce kawai dai babu. Sosai sauran 'yan sandan suka tsorata ganin makaman da ke hannunsu, ga su da uban yawa domin dai sun yi ukunsu a yawa. Sosai suka fara ba ta kashi tsakaninsu da 'yan ta'addan. Kasancewar ma ba a ba su izinin harbe ba, hakan ne ya sanya su fara fantamawa. Wajen ya tunnuƙe da faɗan baka ji ba, baka gani, baka jin komai sai ƙaran buge-bugen abubuwa. Ƙaran komai sai na gora da adda kawai kake ji kush bush dush. Da takaici ne ya hana MD fitowa daga motar ganin an ƙi ma ba su damar harbi, ga 'yan ta'addan sai saran 'yan sandan suke tamkar ma sun samu bishiya. Wani daga cikin yaran Baushe ne ya ɗaga wata ƙatuwar gora ya bugawa Akram a hannunsa na dama, wanda ma ya sanya Akram ɗin runtse idanunsa saboda tsabar raɗaɗi da azaban da ya ratsa shi. A fusace MD ɗin ya buɗe motar ya fito, tsayawa ya yi ya rufe motar ma da ki don ya san wannan ba aikin kowa ba ne sai kebicin naka. Wani irin raɗaɗi ne zuciyarsa ke masa, yana sake jin tsanar mutumin da ƙiyayyarsa na sake nunnuƙa a cikin zuciyarsa. Wani irin tuƙiƙin baƙin ciki ne ya ziyarci zuciyarsa a sanda ma ya tuna da fuskar ummansa a gidan. Yana da tabbacin cewar a matsayin mata take a wajen wannan ɗan ta'addan. Yana cikin wannan tunanin ne ɗaya daga cikin 'yan gidan Baushe Ya lallaɓo ta bayansa, ya ɗaga wata sharɓeɓiyar wuƙa ya sara mishi shi a kafaɗa. Nan take jini ya wanke masa hannuwa. Rintsa idanuwansa yana mai jin raɗaɗin zafin har cikin ransa. Ganin hakan ne ya sanya Akaram ɗin yin harbi a sama. Sai sauran 'yan sandan ma suka fara. Ganin suna ta gudu ne ya sanya Baushe tunkarar motar da Jahida ke ciki don cika umarnin ubangidan nasa. Ƙatuwar goron da ke hannunsa ya ɗaga daidai saitin kan Jahidan, ya saita goron ya buga, nan take gilas ɗin ya tarwatse. Wani irin ihu Jahida ta sanya wanda ma duk a hayaniya da iface-ifacen da ke wajen bai sa MD ya kasa jiyo ta ba, kasancewar yana kusa da motar. A durƙushe miƙewa da sauri ya nufo wajen cikin ƙarfin hali domin dai zogin da hannun nasa ke yi, domin har yanzu jini bai daina zuba ba. Dan ma ba ƙaramin sara aka yi masa ba. Cikin zafin nama Baushe ya ɗaga ƙaton goron da ke hannunsa ya samu saitin kan Jahida da jikinta ke rawa tamkar ma mazari. Tsaban tsoro da firgici, tunda take a rayuwarta bata taɓa kallon tashin hankali irin na yau ba. Karasowa MD ya yi daidai sanda Baushe ɗin ya buga wa Jahida goron da ke hannunsa. Kafin MD ya yi yunƙurin ciro bindigarsa daga aljihu har Baushe ya ɓace wa kallonsa. Dama saura kam already ma sun saita wa kansu hanya tun time ɗin da Akram ɗin ya fara harbi. Cikin gaggawa ya shiga motar, kallon Jahida da ke kwance kan seat ɗin, jini na fita daga kanta. Daga kanta yayi, babu ma alamar numfashi a tare da ita. Saurin ɗauke kansa yayi da barin kallonta domin dai baya son ya ji ɗigon tausayinta daidai da saƙon ɗaya. Ɗaya daga cikin yaransa ne ya umarta da su tada motoci su tafi. Da sauri kowa ya je ya shiga motar suka tayar, direct station ɗinsu suka nufa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa. Dakta da ke ciki aka kira ya fara duba su. Cikin ƙanƙanin lokaci aka yi wa sauran dressing ɗin inda suka ji ciwo, kasancewar ba sosai ba ne. Amma banda MD, Akram da Jahida, domin dai sun jikkata sosai. Har yanzu Jahida bata farfaɗo ba sakamakon razana da ta yi. Akram kuwa wajen wani mai maganin gargajiya aka kai sa dan karaya ya samu. MD kuwa sai an yi masa ma ɗinki a wajen, dan ma ba ƙaramin sara aka yi masa ba. Bayan an yi wa Jahida dressing ɗin ciwon da ta ji ne a goshinta, aka shiga yi wa MD ɗin. Rintsa idanuwansa yayi yana jin azaba na ratsa dukkanin ilahirin jikinsa don ba ƙaramin rauni suka yi masa ba. Tausayinsa ne ya kama ganin yadda ma yake rintse idanuwansa, da alama ma yana jin jiki, amma tuni abun da ya mata ta yi saurin kawar da tausayinsa daga zuciyarta ganin irin cin mutunci da ya mata, yayin da wani irin tsanarsa ke ratsa zuciyarta. Waya ya ɗauka ya kira ɗaya daga cikin yaransa. Ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba sai gashi ya shigo cikin girmamawa, ya sara masa kana ya masa ya jiki. Amsawa ya kamar ma koyaushe, fuskar sa mutuƙe. Umarni ya bashi kan ya je ya rufe ta a cell. A razana ta ɗago lumtsatsun idanuwanta, ware su ta yi a kansa cike da mamakin rashin imani da tausayi irin nashi. Kallonsa take. Ɗauke idanuwansa ya ba da barin kallonta, don ma baya son ya ji ɗigon tausayinta a ransa daidai da ƙwayar zarra. Umarni constable ɗin ya bata kan ta miƙe su je. Babu musu ta miƙe tana ƙoƙarin maida hawayen da ke ƙoƙarin zubowa daga idanuwanta cikin, amma abin ya citira sai da suka samu nasarar zubowa. Tana ji tana gani constable ɗin nan ya tisa ta, ya tisa ƙeyarta har cikin wani ƙaramin cell da ke cikin ofis ɗin MD. Kuka ta fashe da shi ganin irin wajen da aka masa ta. Gefe ta samu ta rakuɓe kamar ma za a ce ƙyat ta gudu. Tun sanda MD ya tafi da Jahida, Anti Fadila ta rasa ma duk wata natsuwarta a rayuwa. Abu biyu ne suka taru suka hana zuciyarta samun natsuwa. Na farko, ganin tilon ɗanta ɗaya da ya nuna babu wacce ya tsana tamkar ita, domin dai tana hango tsantsar tsanarta a cikin ƙwayoyin idanuwansa. Sai kuma tafiya da Jahida da yayi, wacce ma bata san wani hali ma take ciki ba. Jita zuciyarta ta baza, ba za ta iya daurewa ba, dole ma ta san halin da ‘yarta take ciki, kana ta sanya tilon ɗanta a cikin idanuwanta. Ko da ta san ma ba zai so kallonta ba, amma ita tana son kallonsa ta kuma ji ɗumin jikinsa a jikinta. Kamar wacce aka tsikara haka ta miƙe a zabure, key motar ta ta ɗauka, duk da tana jin kiraye-kirayen sallar magariba, amma hakan bai sanya ta haƙura ba. Direct station ɗin ta nufa. Lokacin da ta isa an shiga sallah, don haka ma ta nemi waje a ciki ta zauna tana zaman jiran dawowarsu. Ko da MD ma idar da sallah, gida nufa, don ma baya jin ƙarfin jikinsa, alaman zazzaɓi na son kama shi. Jikinsa babu ƙarfi. Ga wani sanyi da yake jin yana ratsa duk wani ilahirin jikinsa. Ko da sauran constable ɗin ke kawo wa Anty Fadila Ko da sauran constable ke faɗa wa Anty Fadila ta sanar da su abin da ke tafe da ita. Sai suka sanar mata kan cewa ya tafi gida, sai dai ta je ta dawo gobe ko kuma ta jira shi. Kallon Ɗaya daga cikin constable ɗin ta yi ta ce, "Dan Allah ka kira shi a waya ka sanar da shi an zo neman sa." Babu musu ya sanya hannu a aljihunsa ya ciro wayarsa, amma abun takaici a kashe take. Kallon ta ya ce, "Hajiya, kin ji wayar tasa a kashe ko?" Kamar ma za ta yi kuka tsaban damuwa ta ce da shi, "Na gode, zan jira shi har ya dawo." "Okay," ya ce, sannan ya koma bakin aikinsa, ita kuma ta ci gaba da zaman jira. To, mai zaman jira da ya wahala. Da ƙyar ya iya kawo kansa gida, don ma driving ɗin da ya yi ya sanya hannuwansa ya tsami. Bayan ya yi parking ne ya fito sashin su ya nufa. Kai ya dafa ya yi bayan ya zauna a gefen makekin gadonsa, damuwa duk ta bi ta yi masa yawa, yana neman ma rasa natsuwarsa. Wayarsa ya ciro daga aljihunsa ya kunna. Namban Laila ya kira. Laila da ke shan complex ta ji ringing na wayarta, kamar ma ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta janyo sa. Bata san ma sanda ma ta yi wurgi da cup ɗin hannunta ba tsaban farin cikin da ya ziyarci zuciyarta yau MD ke kiranta a waya. Ta tambayi kanta, saurin ɗauke kanta ta yi akan wayar, ta ƙara dawo da shi ta duba da kyau. Ɗaukar wayan ta yi da yake shirin katsewa. Murya na rawa ta ce, "Assalamu alaikum." Ba tare da ya amsa sallamar ta ba ya ce, "Ki same ni a ɗakina." Ko gama rufewa baki ba ta yi ba ta fito, ba ta ma damu da yanayin shigar da ke jikinta ba ta fita haka. Karo suka ci da Aisha da ke ƙoƙarin shiga ɗakinta. Kallon ta Aisha ta yi ta ce, "Laila, ina za ki haka?" Hannu kawai ta iya ɗaga mata alamar ma tana zuwa. Kai Aisha ta girgiza tana tunanin hali irin na Laila. Da sallama ta shiga, ganin baya falo ya sa mata nufi bedroom nasa, zaune ta gan shi ya dafe kuncinsa da hannuwansa mai zafi. Ya lula duniyar tunani. A hankali ta ƙarasa kusa da shi, ɗago dara-daran idanuwansa ya tamkar ma na mai jin bacci, ya watsa su a kanta yana ƙare ma shiganta kallo. Lumshe idanuwanta ta idan ma ba za ta iya juran kallon cikin ƙwayar idanuwansa ba. A hankali ya ce da ita, "Haɗa min tea." Jiki na rawa ma ta miƙe, ba ta fi mintuna 10 ba sai ga ta riƙo cup ɗin tea. Karɓa ya ce, "Thanks." Ji take tamkar ma ta tashi sama ta yi rawa don murna da farin ciki, yau ita MD ke yi wa godiya. Bayan ya gama shan tea ne ya sa ta ta cire masa rigan da ke jikinsa dan ba zai iya ba. Ji take tamkar ma ta zuba ruwa a ƙasa ta sha tsaban farin ciki. A hankali ta fara cire masa rigar da ke jikinsa tana bin lafiyar gadon bayansa da kallo. Zagayowa ta yi ta gaba ta tsare faffaɗan ƙirjinsa da ke cike ma da yalwatacciyar gashi tana kallo. Ai bata san sanda ta sanya hannuwanta ta fara shafawa ba tana lumshe ido. Jin abin da take ya sanya shi buɗe idanuwansa yana jin wani yanayi na ratsa shi. A hankali ya sanya hannuwansa mai lafiyar ya riƙe hannunta. Buɗe idanuwa da suka fara sauya kala ta yi a kansa ya ce da ita, "Abin da na kira ki min kenan?" Ƙasa ta yi da kai ta kasa cewa komai. "Je ki haɗa min ruwan wanka." Sum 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 ta miƙe ta nufi toilet ɗin. Tsaki ya ja ya neme shi yana mai sake lumshe idanuwansa. Bayan ya fita daga wanka ne ya sanya ta shafa masa mai, da ƙyar dai ta iya control na kanta don maganinsa a haka yakan sanya ta shiga wani yanayi. Bai samu daman komawa station ba sai ƙarfe 9:30. Lokacin da ya ji har Anti Fadilan ta tafi, don ma ta gaji da jiransa bai zo ba, ta yi ta roƙon constable ɗin wajen akan su bar ta ma ta ga Jahida, amma fur suka ƙi, suka ce ba a ba su izinin cewa wani zai ganta ba. Haka ta koma gida jiki a sanye, yana zuwa direct office ɗinsa ya nufa. Bayan ya zauna ne ya kira Akram a waya don jin ya jikinsa. Suna gama wayar inda Akram ke sanar mai jiki fa da sauƙi. Katse layin yayi ya nufi inda take rakuɓewa. Baccin wahala ya yi gaba da ita, fuskarta ya ƙura wa ido yana lokaci a haka dai yana kallon ya ɗauki lokaci a haka yana kallon kyakkyawan fuskarta, sai daga baya ne ya ga alaman ma za ta tashi ya saurin miƙewa. A hankali ta fara buɗe idanuwanta da suka yi ja har ma suka sauka a kan shi. Wani irin kallo take bin sa da shi mai cike ma da tsantsar ƙiyayya da tsana. Ƙishin ruwa take ji da yunwa da ke barazanar cinye mata 'ya'yan hannu, 'ya'yan hanji. Cikin rawar murya ta ce, "Zan sha ruwa." Yayi kamar ma bai ji me ta ce ba, sai da ta sake maimaitawa kafin nan ya miƙe ba tare ma da ya ce da ita komai ba. Ruwan ya bayar aka kawo mata, tana sha ta fara sheƙa amai don ma babu komai a cikinta. Komawa ta yi ta sake daƙurewa a jikin bango tana fidda wani hawayen azaba, da ƙyar dai bacci ɓarawo ya kuma sace ta. Washe gari garin ya yi haske sosai, Anti Fadila ma ta taho station ɗin, ko breakfast ma bata tsaya ta yi ba. Yau ma kamar jiya, Laila ce ta yi masa komai don ma har yanzu ma bai iya motsa hannun ba. Sai misalin ƙarfe 8 ne da rabi ya zo station ɗin, lokacin ma da ya zo Anti Fadila ta koma gida yin breakfast. Don ma rabonta da abinci tun jiya da rana. Constable ɗin da yake aiki ne ya kira sa a waya a kashe wanda ta sa ya kira jiya, yake sanar masa da zuwan baƙuwar.
Ok, duk wanda ya zo bana nan, ko waye ne, kar ku bashi ma izinin ganin ta. Yana shiga ofis ɗin nasu ya nufi inda take. A razane ya ƙarasa wajen ganin ta miƙe a ƙasa, babu alamar numfashi a tattare da ita. Da sauri ya je ya ɗauko ruwa ya yayyafa mata, amma ko motsa ba ta yi ba. Cike da tashin hankali yake kallon ta. Mantawa ya ma da ciwon da ke hannunsa ya sungume ta. Fitowarsa ya daidai da shigowar Anti Fadila da ta yi suman matsaye ganin ma babu alamar numfashi a tattare da yarinyar. Da sauri Anti Fadilan ta karaso wajen, hannun Jahida da ke lilo ta riƙe cikin nata, idanuwanta na fidda ƙwalla, ta ce, "Me kai mata? Me ya same ta? Shikenan ka kashe min ya. Me ribar ka a rayuwa? Shin me zaka samu dan ka zalunci marainiyar Allah wacce bata ji ba bata gani ba? Ka sani in dai wani abun ya same ta, Allah ba zai taɓa barin ka ba." Duk da a lokaci ɗaya take wannan magana, yayin da idanuwanta ke ci gaba da zubar ma da hawaye. Duk wani ɗaukin da take na son ganinsa sai ta ji ma ya fita a kanta sakamakon ganin halin da Jahida ke ciki. Kasa cewa komai yayi, dan ma a rayuwarsa baya son ya ga wani ya shiga mawuyacin hali a dalilinsa, musamman ma mace da take da rauni. Hakan ne ya sanya shi saurin nufo motarsa da ita. A baya ya sanya ta, kana ya shiga mazaunin direba ya ja da sauri. Addu'a yake a ransa Allah ya sa kar wani abun ya same ta. Kasancewar tsakanin station ɗin da General Hospital ba nisa, ya sanya shi nufar can. Ya bar nasu asibitin. Cikin kankanin lokaci ya isa, don sosai yake gudu ya ma manta da raunin da ke hannunsa. Yana isa ya kira wata abokiyar karatunsa mai suna Dr. Sakinat. Tare suka yi firamare da sakandare, kuma ma har yanzu ma suna mutunci sosai matuƙa. Tana picking na wayar ne ya sanar mata gashi fa hospital nasu tare da patients. Bata ɗauki lokaci ba suka fito da nurse guda biyu tare da keken tura marasa lafiya. Ko gaisawa ma basu tsaya suka yi ba aka nufi emergency da ita. Taimakon gaggawa Dr. Sukainat ta bata da abokiyar aikinta da suka shiga. Kana suka sake mata dressing ɗin goshinta, don ma dama ta fama ciwonta. Cikin ikon Allah ta dawo hayyacinta, ƙarin ruwa dai ta yi mata da allurai dai zan ce, bacci sabo ta sake samu na natsuwa. Fitowa ta a haraban wajen ta gan shi ma tsaye ya haɗa kai da bango, gyaran murya ta yi amma shiru. Hannu ta sanya ta ɗan dai bugi kafaɗansa, cikin rashin sa'a ta taɓa shi kan ciwon hannun nasa. Runtse idanuwansa yana jin azaban zafi fiye ma da sanda ciwon ya ratsa shi. Sai yanzu ma yake jin yadda hannun ke masa wani raɗaɗi sakamakon fama masa da dakta ta yi. "What's wrong with you?" Dr. Sakina ta tambaya a sanda ma ta ga jini na ratsa hannunsa. Kafin ya ce komai ta ce, "Oh my God, please let me check you." Babu musu ya bi ta, don shi ma fa yana buƙatan a duba shi. Har room ɗin da Jahida ke kwance ɗin suka tafi. Kasancewar ita kaɗai ce a ɗakin, zama ya a gefen gadon nata sosai Dr. Sukaina ɗin ta tausaya wa MD ganin yadda ciwon nasa yake ya biya kwaɓe sakamakon aikin da aka yi ma hannun. Bayan ta gama wanke masa ciwon ne ma ta sake yi masa sabon ɗinki a wajen, wanda ma ba ƙaramin azaba ya sha ba, dan ma ya fi na farkon wahala. Magunguna guda ta rubuta masa da na Jahida da nashi. Karɓa ya yana mai mata godiya, wayarsa ce ta yi haururi tana neman agaji. Yana duba ya ga kwamishina ne, picking ya yi cikin respect kamar yana gabansa. Ya sara masa da hannunsa mai lafiya kana ya gaishe shi cikin girmamawa. Ba tare da kwamishina ya bi ta kan gaisuwar da yake masa ba, ya ce da shi, "Maza maza duk abin da kake ka bari ka zo yanzu, ina neman ka." "Sir, ina hospital ne, ana duba ni." Cikin tsawa ya ce, "Ko me kake na ce ka bari ka zo yanzu ka same ni a ofis na." Cike da mamaki Mujahid ke bin wayar da kallo bayan ya katse kiran. "What's wrong with him?" Ya tambaye kansa, ba shi da mai bashi wannan amsa, don haka ma sai ya miƙe hankali. Kallon sa dakta ɗin ta ce, "A'a, inspector, where are you going?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Office ake nema na." Ta ce, "But kana fa buƙatan hutu." Kai ya girgiza ya ce, "It is something important." "Allah kiyaye," ta ce da shi. Har ya kai bakin ƙofar fita ya juya ya ce, "Please take care of her." "I will, insha Allah." Sake juyowa ya ce, "Please, in dai ba ni na zo ɗaukar ta ba, duk wanda ya zo ki ce baki san da magananta ba." "To babu damuwa, insha Allah zan yi yadda ka ce din." Yana fita da station din ya nufa office ɗin kwamishina ya shiga. Zuciyarsa cike da wasiwasin kiran gaggawan da ya masa. Yana shiga ya gan shi zaune akan kujera yana rubuce-rubuce. Sara masa ya da hannuwansa mai lafiya kana ya zauna yana mai sauraron kiran da yake masa. A hankali kwamishina ya ɗago kansa yana mai kallon MD da kansa ke ƙasa. Cikin kakkausar murya da ba da umarni ya ce, "Ka saki yarinyar da ka kama yanzu yanzu."
Har ya buɗe baki zai yi magana, ya ɗaga masa hannu cikin ba da umarni ce da shi, "Ka tashi ka je kai abin da na ce da kai, ba na son jayayya." Miƙewa ya jikinsa a sanye ya fice, don ma san ma bai taɓa ganin ogan nasa cikin wannan yanayin ba. Dawowa ya don tambayarsa shin ma ya san dalilin da ya sanya ya kama yarinyar? Amma ko me ya tuna kuma sai ya fasa shiga, dare da wajen motarsa ya nufa. Har ya buɗe zai shiga, ya tsaya yana sauraron maganan da na kusa da motarsa ke yi, wanda ma bai ma san da zuwansa ba. Gumi ne ya soma karyo masa jin abin da yake cewa ba tare da ya bi ta kansa ba. Ya figi motar da ƙarfin gaske, wanda ya janyo hankalin police wanda ke wajen har ma da sauran jama'a tashi. Dare da hospital ya nufa, yana zuwa ɗakin da Jahida ke ciki ya nufa. Lokacin ta farka, Dr. Sukainar na bata tea suna sha. Sannu da ƙoƙari, ya ce da dakta ɗin. Murmushi ta yi ta ce, "Har ma ka dawo? Ashe ai na zaton ma za." Kai ya girgiza ba tare da ya ce mata komai ba. Kallon Jahida ya ce, wacce ta ƙi ɗago kai ma ta kalle shi, wani irin tsanarsa take ji a cikin ranta, ta tsane ko da kallon fuskarsa ne, bare ma kuma maganan fatan baki ya haɗa su. Kallonta yake cike da tsantsan tausayinta da ya gama mama mai ilahirin gangar jikinsa. Cikin maganarsa kamar ma wanda ma aka tilastawa ya ce da sannu, ya ce mata, "Sannu, ya jikin?" Idan gadon dai da ke wajen zai iya ce masa na'am, to ita ma fa za ta iya amsa mai. Duk sai ya ji ma babu daɗi don ya tabbatar da ta ji, yana hango tsantsar tsanarsa a cikin ƙwayan idanuwanta. Bai sake cewa da ita komai ba, ya nemi waje ya zauna yana ganin yadda Dr. Sukaina ɗin ke bata abinci tamkar ma bata so, haka take karɓa. Kai kawai yake girgizawa yayin da ya lumshe idanuwansa yana tunanin mafita. Wayarsa ce ta yi ƙara, alamar ma kira na shigowa. A hankali ya sanya hannuwansa mai lafiya ya ɗago wayar daga aljihunsa. "My friend" shine sunan da ke yawo akan screen ɗin wayar. Ɗauka ya kara wayar a kunnensa tare da sallama, ba tare da Akram ɗin ya amsa sallama ba ya ce, "Sir, da akwai matsala fa." "Wace irin matsala?" Ganin yadda suka kafe shi da idanuwa ne ya sanya shi miƙewa ya fita. "Ina jin ka," ya ce da Akram. "Sir, ɗazun shigowan kenan, ko ofis naka ma ban ma shiga ba, na fara biyawa ta ofis na kwamishina domin dai ina son in huta a gida na kwana 2 kafin nan na ji ƙarfin jikina. A kuma lokacin ne na ga shigar Kebi Cinnaka ciki. Ban kawo komai a raina ba, don a tunanina ya zo belin ɗin ‘yarsa ne, amma sai na ji saɓanin haka, inda yake yi wa yallaɓai barazana kan ya sake wannan yarinyar. To da farko dai yallaɓai da ya ƙi amincewa da ƙudurinsa, amma sai ya nuna in har ma bai amince ba zai sa a kashe ɗansa. Wannan dalilin ne ya sanya kwamishina ɗin amincewa da ƙudurin nasa na zai sake yarinyar. Sir, ni duk ba wannan ba ne ya fi ɗaga min hankali. Kebi Cinnaka na fita daga ofis ɗin wayarsa ta wuri, yana ɗagawa na ji ya ce, "Yanzu za su sake ta, ku tabbatar kun jira ta akan hanya kun kawar da ita." Wallahi sir, wannan maganan ba ƙaramin girgiza ne ba, shi yasa ma na ce bari ma na sanar maka tun wuri ma a san matakin da za a ɗauka. Wani irin zufa ke tsatsafo wa MD ta ko ina a jikinsa tun sanda ma Akram ɗin ya fara magana. Shin wannan mutumin wani irin azzalumin mutumi ne? Anya ma yana tunanin ma gama da duniya lafiya kuwa? Ya tambaye kansa. "Sir, kana ji na kuwa? Hello, sir?" Magana Akram ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula ya ce, "Haƙiƙa Akram, na gode da sanar min da kai da wuri, kuma insha Allah zan ɗauki matakin da ya dace. Don Allah sir, kai duk yadda dai za ka yi ganin ka kuɓutar da yarinyar, dan yanzu ma na fahimci wannan azzalumin ba shine mahaifinta ba. Insha Allah Akram, zan yi abin da ya dace." Bayan ya kashe wayar ne kawai ya bi umarnin zuciyarsa domin dai ganin shi kaɗai ne maslaha, duk da wani ɓangare na zuciyarsa na hana shi daga aikata haka. Lokacin da ya shiga ɗakin har ma Dr. Sukaina ɗin ta kama bata abinci, suka kai ta toilet ta yi brush sosai, ta ji ƙaunar matan na ratsa ta, na ratsa zuciyarta, don tana da kyawawan halayya da ɗabi'u masu kyau. Wajen Dr. Sukaina ɗin ya nufa, godiya ya yi mata kan kulawarta ga su. Murmushi ta yi tare da cewa, "Ai na zama ɗaya, mun zama ɗaya ko? Bai kamata ka min godiya ba." Bai ce komai ba ya nufi kan Jahida, "Taso, taso mu tafi," da ya ce da ita. Ji ta kamar ma ta sanya hannuwa a ka ta dinga ihu don baƙin ciki. Zamanta da dakta ya fiye mata kwanciyar hankali sau 100,000 akan ta koma wannan kurkukun. Sai da ya sake ta ya ƙara maimaita mata wannan suna. Ta ma kafin ya ƙara mata magana ta miƙe jiki a sanye ta yi wa dakta godiya. Har bakin mota Dr. Sukaina ɗin ta raka su, sai da ta ga sun fita daga hospital ɗin kafin nan ta koma ciki.
Tashin hankali. To masu saurare, duka duka a nan gurin zan dakata, sai mu haɗa littafi na 10 don jin yadda al'amarin zai kasance. Lallai wannan shine sarƙaƙiya. To za mu gani, ga ɗan sanda ga kuma tantirin ɗan ta'adda. Ɗan sanda kuma haziƙin. Wannan cakwakiyar wai ya take ne, ya take ne, masu saurare? Ni dai duk ƙoƙari na na ganin na gane ya al'amarin yake fa na gagara. Ishat, kin samu a ruɗani. Ni ma sai yanzu na ankare da labarin. Ko sai yanzu na ankare da labarin, sai yanzu na dawo cikin labarin gadan-gadan. Domin tun da nake karanta labarin sai nake jin kamar ina ba da wani labari ne, amma yanzu ni ma da ni ake saurare ko? Saboda haka mu haɗu duka, insha Allah yanzu labarin zai ɗauko suga kamar yadda masu iya magana suke cewa citta ko ya kuke faɗi ma, na ji kuna faɗa sosai. Saboda haka zan ce kar na cika ku da surutu, sai mu haɗa kawai a littafi na gaba, littafi na 10, don jin yadda al'amarin zai kasance. Kuma labarin kamar dai zai fi guda 20, kamar yadda na ce zuwa 20 zai ƙare. Na fi tunanin zai fi, saboda yanayin yadda labarin ya ɗauko, abubuwa da yawa za su shigo, ko kuma in ce kamun a warware abubuwa za mu ɗauki lokaci.